Lallai Allah ya yi ikonsa da ya yarda ya yarje muka zagayo wannan shekarar da ranmu da lafiyarmu, kuma ya ba da izinin wannan zama aka yi shi kamar yadda aka saba yin sa. To muna gode wa Allah da wannan. Wata ya zo da Allah ya kamata
Liman ne a shi. Kai ma ba da hanya ta nan.
Lokaci wannan da yake zagayo mana, wala wani lokaci ne yadda ka san manoma suna sauraro, suna dakon lokacin damuna, saboda lokaci ne da suka tanade shi don su shuka, don su girbi abin da suka shuka. To haka muke dakon wannan lokaci na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ne da muke jin daɗinsa, muke jin daɗinsa, muke ƙara jin daɗinsa. Amma da yawa maulidai da yawa sai ka tadda gashi an kira shi maulidi, amma ana tattauna wasu abubuwa daban. To ni ba na fifita wannan magana. Na ji daɗin yadda zo na tarar da Sharif yana magana. Idan dai an ce maulidin annabi ne, to a bawa annabin fagen mana. Duk magana kowace iri za a yi ta annabin ce. Ba a ce an zo ne kuma ana lacca kan wani abu na rayuwa, ana maganganu, ana saboda dai an ga tare wannan ma da kyau, amma wannan a bashi lokacinsa, wannan lokacin a bawa annabi. Shi yasa nake bibita, in dai za a yi magana to tatsuniyar gida kar ta wuce koki, magana kar ta wuce kan soyayya kan annabi. Duk maganar mai magana a maulidi ya zama ta zagaya ta zagayo a nan take. Me yasa? Da farko dai mu sani Allah ya halicci ɗan adam, a jikinsa akwai gaɓoɓi da yawa. Akwai gaɓoɓi da Allah ya rakkaba a jikin ɗan adam daban-daban daban da yawa, amma wannan gaɓoɓin duka shugabansu zuciya. Ita Allah ya sa ta zama ita ce amiriya ga ɗan adam, da horanta da santa ake yi, da ƙinta ake ƙi. Ita wannan zuciya ita kuma sai Allah ya saka mata wasu abubuwa guda biyu. Duk abin da kake ji na kwashe-kwashenka, kowane iri ne na duniya da na lahira ma, cikin wannan abin guda biyu yake faɗawa da Allah ya halitta, dan Allah bai halicci zuciya na uku ba. Duk abin da zaka ji ya motsa maka a zuciya, ɗaya daga cikin wannan burgaman da aka sa maka zuciya ne. Allah bai sa maka wani abu na uku ba, babu shi ba. Duk motsin da zaka ji cikin wannan ne ko cikin wannan, a duniya har a lahiran ma babu wani abu ba waɗannan guda biyun ba. Shine ne, shine so da ki. Abin da Allah ya sa wa bawa a zuciyarsa gaba ɗaya da take sarkin nan, ta yi soyayya, ta yi kiyayya, to sai ta yi ne kuma sai a fili na soyayya. Zuciya in ba ta soyayya ba ko ta kiyayya ba, to sai ta abu na uku na ne. In ka ji kana ɗan so so, kana ɗan ƙi ƙi, to ka yi wancan ne, ka yi wannan ka haɗa, ba abu na uku ba ne. Gidajen biyu su ne dai suke aiki, ɗaya na ɓangaren, ɗaya na ɓangaren. Haka to wannan abin guda biyu, so da ƙi, shi kuma so shi ne sarki akan ƙin. To so ɗin nan da kan Allah ya sa shi ne sarki, to shi kuma sai ya sa yana da garu inda sarki ne ba sarki ba sai da gari ba. Ai sarki sai ya zama ya mallaki abin da yake sarauta. To garuruwan wannan sarkin guda uku ne. Eh, ba shi da gari na huɗu. Sai dai ka rana baka ji kai a ina ya fi mulki a tare da kai a cikin garuruwan nasa guda uku. Akwai gari da ake ce masa haddul adna. So ne, soyayya ce, ita ce a cikin soyayyar da yake yi yake mulki, ita ce mafi koma baya. Akwai haddul ausaɗi, garin sunansa kenan na biyu, shi kuma matsakaici ne garin san da yake mulki a wannan sunan abin da yake mulka na soyayya matsakaici. Akwai haddul akbari, Al-haddul adana shine al-mahabbatul adana, soyayyar da daga ita ba wata koma baya, daga ita an gama, ita ce koma baya ta ƙarshe. Idan a garin aka ɗaure ka kake yawo, ka mutu. Ita ce soyayyar abinci, soyayyar abin sha, soyayyar abin da ya shafi duk hazi na jiki. Wannan idan soyayya ka taƙaita a nan, a nan san ka yake mallaka, garin da ya mallaka kenan yake mulki, to ka zama kamar dabba. To dabba ba ta ci, ba ta sha, tana kwanciya ta ji barci. To duk wani ai ba ta ci ba sai da ta so, ba ta sha ba sai da ta so. In ba ta so, kawai da kai za ta yi, ko dabba ko haka. Wannan shine in aka ɗaure ka a wannan garin na wannan san, to baka yi ba, ka zama daidai da dabba. Gari na biyu wanda so yake mallaka, shi ma soyayya ake a nan, shi ne mafi ɗan dama-dama akan wannan, shi ne garin da zaka ji kana son mata, mata, kana son aure, son kuɗi, son mulki, son iyaye, son ƴaƴa, son shugaba, duk waɗannan. Wannan garin shine in soyayya ka ta zama a nan take, to kana da soyayya matsakaiciya, ka wuce ba a da na ce wata kowa na da ita, wai ba ya son ya ci, wai ba ya son ya sha, wai ba ya son ya bacci, duk waɗannan akwai. Amma a ce ka haɗa da wannan kuma, to duk in ka haɗa gaba ɗaya wannan garuruwan guda biyu, ba ka da wancan na ƙarshen, ka yi na gwari, ka yi banja. Eh, to a ce kawai ka taƙaita daga son ƴaƴa sai kuɗi sai mulki sai kaza sai abinci sai duk wannan, a'a, ya kamata a ce soyayyar ka, mulkin da take da babban gari shine al-hubbul akbar. Menene hubbul akbar? Shine hubbul lahi wa rasuli, san Allah da manzon Allah, wanda shi kuma wannan shi haddinsa, kamar yadda aka ce a soyayya ta farko son abinci, son kaza, shi kuma soyayya ta biyu son kaza, son kaza. To shi a wannan haddinsa shine haddul aqsa. Soyayya ita ta wuce duniya da kai ta wuce lahira ma. Ayo, ai gayar soyayyar duniya shine gidaje, mata, abinci, abubuwan jin daɗi gaba ɗaya, ba shine ƙororuwa ba. Wannan shine duniya. To lahira kuma gayarta shine aljanna, shi ma da matan da abin sha da abinci da abin, ba shine gaya ba. To gayar shi wannan hubbul akbar Allahu ne da manzo ne. Allah shi Allah duniya ne ko lahira? Manzon Allah fa, Allah Allah ne kawai. Kana san Allah dan Allah ne, kana san manzon Allah dan manzon Allah ne. Saka wanda yake kan wannan hubbul akbar, to ya ɗaura komai, ya kera komai, kuma shine makasudi, shine wajen zama. Amma me yasa ya zama haka? Saboda kar wasu sai su ringa cewa, a to baka san aljanna kenan. Eh, haka ake su cewa, su ba sa ba san aljanna ba ne, mu ubangijin aljannan muka fi so. An gane? Allah da kansa ya nuna akwai wani wuri da ya wuce aljanna, to nan muke so mu je mu zauna. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Sai ce me? Inda malikin. Kaga yan zama fadar Allah a gaban ka, kaji ana tasarifi, Allah ya ce ayi kaza, a bar kaza, kaza da makaza, kaza da makaza, kana nan wani ne jin daɗin wannan duk wani ciye-ciye da wani ne ba ka saba. Ai ka zama dan fadar Allah, maq'adu sidiqin inda malikin muqtadir. Ka zama a sai ga kaza manzon Allah, in ka daga ido shi za ka gani, in ya daga ido kai zai gani. Ai wannan duk ya fi duk abin da ake ta magana ake ta yawo. Saboda haka wannan shine abin da ake son bawa ya kai a soyayya, ya zama soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah ta fi soyayyar komai a tare da shi. Idan ba kai haka ba, to kana wancan garin na baya fa, ka koma wancan garin na baya. Kuma haka mutane suke yi.
Ana samun wasu kaga sun zaman su a garin na farko dirshe sun samu wajen zama, Allah ya kiyaye. Wasu kuma suna ɗan dinga tsallakowa garin na biyu su tsallaka can, wasu kuma can ne, can in sun je yawo suka je, duk muna zuwa yawo mu ma. Eh, garin na farko cin abinci yanzu ba na kusa jin yunwa ba. Kaga ai dole in ziyarci ɗaya garin na farko ko in je ina son ne amma abinci. To kuma ba ina da 'ya'ya ba, ba ina da mata ba, ayya.
Da kuɗi.
A'a. Haka to amma duk wanda ka gani wanda yake ɗan wancan garin, ka je cirani ne zaka dawo da garin ka nan. Amma Habbatul Akbar a garin san Allah da manzon Allah nan kake kwana, nan kake tashi, inda ka je ziyara ka je zaka dawo. An fahimta? To idan mutum ya zama san Allah da manzon Allah ya tabbata gare shi, ya yake kasancewa? Dan wannan garin me halinsa yake kasancewa? Wallahi duk wanda Allah ya bashi dama, ya bashi iko, ya tabbatar masa da soyayyar Allah da manzon Allah a zuciyarsa, to shi wannan san, ba mun ce sa so shi ne amiri ba, to shi zai zama sarki a cikin zuciyarka, ya zama ya rinjayi hankalinka, ya rinjayi zuciyarka, ya rinjayi ruhinka, ya mamaye dukkan jikinka, sai ya zama gaba ɗayanka juyi da kake yi a cikin sa kake yi. San Allah nan in ka yana san manzan Allah nan, in ka dawo sai dai san Allah nan, san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake tattare da ainihin duk wanda yake cikin wannan gari na soyayya. Saboda so sai ya mallaki hankalinsa. In ka gane shi sai ka zaci kamar tare da kai yake, amma hankalinsa yana tare da abokin sansa wanda yake so. Isa wani mawaƙi yake cewa inni jununtu fahatu man jununtu bihi. Ni fa na haukace a cikin soyayya, amma in kuna so in warke, fahatu man jununtu bihi, ku kawo wanda nake soyayya ku gani na warke. Da kun ga waraka yanzu da zan warke. Ku haɗa ni da annabi ku gani yanzu zan wartsake. In kana yanfi jununi la talumuni. In dai kun kawo min wanda yake ƙauna za ku ga na warke, to ba zargi kenan, domin kun san magani na. Da haka abin da ake so bawa ya zama cewa ransa da hankalinsa da zuciyarsa da jikinsa gaba ɗaya suna yawo a cikin soyayyar annabi, kuma ya zama a aikace ba abin da yake bayyana sai wannan. Ya zama zuciya ta cika da san annabi. Zahirin ka fa duk inda annabi ya taka nan kake takawa, kamar yadda Shehu Islam yake cewa idan saya khairun nasi sautu wara'a. In ya tafi to nan ne hanya kenan ya tafa, inda ya tafi nan nake tafiya. To haka ake son bawa idza tamakkana fi qalbihi hubbun nabi sallallahu alaihi wasallama, to yasiru fi sayrihi, zai tafi a cikin gwadaban da annabi yake tafiya. Wannan shine kamala. To amma wani na iya tambaya ya ce to duk an ce so ya mamaye kunne, ya mamaye zuciya, ya mamaye hankali, ya mamaye dukkanin masoyi na annabi, to ba wani ta harka shi kawai sai soyayya kenan bara ina iyalinsa, ina kasuwancin naka duk ba za ce a ina jin daɗi na ka zauna ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, duk shi ma sai an yi soyayya ake yi. A'a, wannan daban wancan daban. Abin da yake faruwa, san ba zai hana ka duk waɗannan ba, kai mu'amala da matarka, kai mu'amala da 'ya'yanka, kai mu'amala da dukiyarka, amma shi san shi ne mai hukunci. Daga zarar waɗannan matan ne ko dukiyar ce ko wani jin daɗin ne zai yi karo da abin da masoyinka baya so, ka minti ɗaya kai fatali da shi, sai ya zama hakim. Hatta ya hakimu ka, kamar da shari'a ya faɗa, ya hakimu ka fi ma shajara bainahum. Wannan fi ma shajara bainahum ba ƙaidi ne wanda yake ya ƙayyade iya nan ba, ƙaidi ne na wannan lokacin akan abin da ya faru, amma hatta ya hakimu ka fi kulli shay.
Domin ba yadda za a yi wani abu ai ba ko da kai da zuciyarka ai ma su jira bai naka ne wa baina. To sai ka zama manzon Allah ne hakimi. Sai ka ji abin da duk ya zo kuma da zai taɓa wani janibi na manzon Allah wanda annabi bai yarda ba, bai so ba, kai fitali da shi. Amma in yayi daidai da abin da annabi ya yi umarni, kamar mata yayi umarni da ku yi aure, ku yi, ku yi, ku yi, dukiyar ma ya ce ku yi sana'a ko haka, to wannan duk ba damuwa a ciki. Amma son ka da annabi ya zama shine mai raga maka, yana jaye da kai. Ina kuke da aya da Allah yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa azwajukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba. Ahabba, kaga ashe faɗin ahabba an ba komai ka iya san, sai dai ka mai da san Allah da manzon Allah ahabba. An gane? Eh, za ka iyayenka za ka so su, amma kar ka so su fiye da san manzan Allah da Allah. Ƴaƴayenka za ka so su, matayenka za ka so su, dukiyarka za ka so ta, ƴan uwanka za ka so su, ciye-ciyenka za ka so su, amma kar su zama ahabba ilaikum. Fiye da tafaduli, abu tafaduli yana aikin sa, yana babu sana. An fahimta? To da haka ƴan uwa, wato maganganu akan wannan abin da yasa ake ta yi shine ka gane soyayya kamar yadda Shehu ya faɗa. Na ji daɗin maudu'in wanda Shehu, kamar in ce ya ci gaba wallahi.
Alhamdulillah.
Dan da ya tsaya ne. Dalili shine da yawa mutane kawai tattauna soyayya ake da wannan harshen, soyayya, soyayya. Ya masoyin annabi kai bar, eh, ya masoyin annabi, amma ba wasa ba ne. Wallahi soyayya annabi ba wasa bace. Don haka samun ta shi ma ba wasa ba ne ba. Me ita ba na wasa ba ne. Haba malam, to kai dai ko dai a hankalinka ka zauna tsaye, baka da karatu ko ɗaya, illa kawai ka san cewa da Allah ya halicci halitta gaba ɗaya. Yanzu halittun Allah nawa ne a unguwar kuma? Eh, ko a gidanka ma da kake ciki, in ka kalli da 'ya'yanka, to 'ya'yan ramukan nan ka san abin da yake ciki na cikin gidanka, wani ɗan rami haka, ƙwarukan da suke ciki ka san. To halittun Allah babban ne. To Allah da ya gama halitta sai ya kalli halitta gaba ɗaya, shi da yake shi ya yi ta ya santa, sai ce irada tara ta zan yi soyayya ga ɗaya daga cikin halittar nan, amma ɗaya zan so tak san da ban wa kowa a halittar tawa ba. Allah ya kalli halittar gaba ɗaya sai ya ɗaukowa. Aikin aiki ne. Allah zai yi soyayya ya zama bai rata ya so wani abu ba sai irin wannan, kuma sai ka ce yana abin wasa ne. To kai dai, to yanzu an riga ta malam, yanzu a nan waye ne yan biliyan 10 rana? A to kuɗin nan wani tun daga ya taso yake neman kuɗi, amma har yanzu ko miliyan 1 bai da ita, wani ko 100,000 bai da ita. Dubu wahala fa da aka isha, ya je kwari, ya yi yaron kanti, ya yi wa duk kai abubuwa, amma har yanzu ba kai abin nan. To dan Allah sai soyayya a wancan take ta zama mai sauƙi. Soyayya mai sai kake jin sauƙi, kuɗi yana kawo har baka samu ba. Kai ko ka ta fi kuɗin wahala, ta fi kuɗin daraja. Kai, ku zage dantse yan uwa, ku zage dantse, ku gane cewa saboda kowa ya yarda shi masoyi ne, eh masoyi ne, amma me kalar soyayya ka, a ina kake a soyayya? A cikin mutum 1000, mutum 990 duk kurtu ne a soyayya annabi. Allah, masu ɗan igiya igiya, irin igiya biyu, irin igiya uku haka, su suka ɗan fi yawa haka haka. To amma kun san a soyayya kamar yadda kuka san haka, akwai DPO in a ɗan sanda ne, akwai har akai major general in a soja ne.
Soyayya annabi. Amma maja janar fa sai irin sa Abubakar, sai irin sa Aliyu. A tafiya ta tafiya na. To amma ko baka zama wannan ba, in baka zama raƙumi ba, zama ai akuya mana. Eh, ai bai kamata a kalle ka a ce aƙallan ƙalla, aƙallan ƙalla, aƙallan ƙalla baka zama superintendent ba a soyayya annabi. Sajan haba a da Allah yi gaba. Ai magana kuma yadda ka sani ba, yadda kake da matsayin ɗaura igiyar da kai a nan ta soyayya, iya ƙwarin ka a soyayya annabi, idan an tashi lahira da wani igiyar za ka tashi. A kana da tan ai kowa da matsayinsa zai tashi. Wasu suna can a baya, sai dai a tashi a ce duk nan matsaya annabi da birjik, wasu kuma muna nan a gaba. To wannan ai abu ne da dan haka ashe kun san ashe ba aiki ne ƙarami ba ne ba, ba aiki ƙarami ba ne ba. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun gwada soyayya annabi wata iri, sun yi ta jikinsu, sun yi su da ruhinsu. To mu koyi da su a cikin san annabi, domin da ruwan gaba ake da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da Allah ɗan uwa, mu ci gaba da yaɗa wannan saƙon ga 'yan uwa matasa waɗanda wasu suke ruɗarsu kawai a matsayin kamar har sun kai waɗansu abu a soyayya annabi, ana ta yi amma da baki ba ake ta yi.